بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 27 ga watan huɗu, shekara ta hijira ta 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya, wanda muna gabatar da wannan littafi mai albarka, sharhin Usulu Thalatha na Muhammad bin Uthaymin, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahma. A yau za mu tashi inda malam yake cewa dalilu qawluhu ta'ala: wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Qawluhu wad dalil, malam yake cewa faɗin mawallafi wad dalil ay ala hadhihi al maratib al arba'a qawluhu ta'ala wal 'asr. Malam yake cewa malam da mawallafi da cewa dalil, abin da yake nufi a nan shine dalili akan waɗannan martabobi guda huɗu da muka riga muka faɗe su, malam ya kawo su a baya, inda ya ce wajibi ne akan kowanne musulmi da musulma ya san su, wanda na farko shine ilimi, na biyu shine me aiki da wannan ilimi, sai mas'ala ta uku shine kira zuwa ga wannan ilimi, bi ma'ana yaɗa wannan ilimi ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da kai. Sai mas'ala ta huɗu ita ce mutum ya yi haƙuri na ƙalubale da zai fuskanta, da challenges da zai fuskanta wajen yaɗa wannan da'awa, wajen yaɗa wannan ilimi. To waɗannan su ne martabobi guda huɗun da malam yake nuni a gare su a wannan guri, inda yake cewa dalilin wannan martabobi guda huɗu shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wal asr. أقسم الله عز وجل في هذه السورة بالعصر الذي هو الدهر وهو محل الحوادث من خير وشر. Malam yake cewa shine Allah subhanahu wa ta'ala yayi rantsuwa a wannan sura ta suratul asr, inda Allah ya rantse da zamani, ya rantse da lokaci. Allah yayi rantsuwa da lokaci, yayi rantsuwa da zamani, wanda a cikin shi ne abubuwa suke faruwa, ake aikata alkhairi ko kuma ake akasin haka, ake aikata sharri, duk a cikin zamani ne. Za a bauta Allah subhanahu wa ta'ala, za a yi sallah, za a yi azumi, za a yi zikiri, za a karanta alqur'ani, za a je aikin hajji, duk a cikin zamani ne. Kuma a cikin wannan zamanin ne ba ga wani ya sha giya, wani ya yi zina, da dai sauran al'amura na sabon Allah subhanahu wa ta'ala. To shine a nan Allah subhanahu wa ta'ala saboda girman zamani Allah yake cewa wal asri, Allah yayi rantsuwa da zamani. To shine malam yake cewa fa aqsama Allahu azza wa jalla bihi ala anna al insan fi khusrin illa man ittasafa bi hadhihi sifat al arba'a. To shine malam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yayi rantsuwa da zamani, sannan Allah subhanahu wa ta'ala yayi rantsuwa akan me? Cewa tabbas lalle dukkanin wani jinsi na ɗan adam to yana cikin asara, sai me wanda ya sifanto da waɗannan sifofi guda huɗu. Shine Allah yake cewa wal asri, Allah yake cewa ina rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusrin, lallai cewa haƙiƙa jinsin ɗan adam yana cikin asara. Shine Allah yake cewa illal ladina amanu, sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi togaciya game waɗanda ba sa cikin wannan jinsi na asara. To shine Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bi ma'ana sai waɗanda suka yi imani sannan kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, sannan suka yi wasici da yin gaskiya, sannan kuma suka yi wasici da yin haƙuri. Shi ne malam yake cewa Allah ya yi rantsuwa da zamani wanda a shine mutane suke aikata ayyuka na alkhairi ko kuma ayyuka na sharri. Sannan a cikin wannan rantsuwa Allah ya tabbatar da cewa jinsi na ɗan adam, kowanne ɗan adam, jinsi na ɗan adam yana cikin asara, sai wanda ya siffantu da me? Da waɗannan sifofi guda huɗu. Na farko shine al-iman, imani, wal amalu salih, da kuma aiki na ƙwarai, wattawasi bil haqqi, da kuma yin wasici da me? Da yin gaskiya, wattawasi bis sabr, da kuma yin wasici da haƙuri. Malam yake cewa qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ibn al-Qayyim, Allah ya mishi rahma, yake cewa jihadun nafs arba'u maratib. Yaƙi da zuciya, yin jihadi da zuciya, kai mutum bawa ya yaƙe ta, to yana da martabobi guda huɗu. Yana da me? Martabobi guda huɗu. Yace ihdaha, ta farko, ayu jahidaha ala ta'allumil huda wa dinil haqq alladhi la falaha laha wa la sa'adata fi ma'ashiha wa ma'adiha illa bihi. Abu na farko shine mutum ya yaƙi zuciyar shi wajen koyon shiriya da kuma mai addini na gaskiya, wanda babu rabauta, wannan zuciyar ba ta da rabauta, sannan kuma ba za ta samu jin daɗi a nan gidan duniya da kuma makomata lahira sai da wannan addini, sai da koyon wannan shiriya da kuma bin addinin gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa inna dina inda Allahi al-Islam. Lallai addini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine me? Shine musulunci. San wata aya Allah ya faɗa, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dukkanin wanda ya bi wani addini kowanne iri ne wanda ba addinin musulunci ba, ko me kai kowanne addini mutum yake yi, tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya karɓi ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da wannan addini, to shin Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dukkanin mutumin da ya bi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, to har abada Allah subhanahu wataala ba zai karɓa mishi ba, kuma zai kasance a lahira daga cikin me waɗanda suka taɓi. To wajibi ne a gare ka matuƙar kana so ka rabauta da rahaman Allah, ka samu jin daɗin rayuwar duniya, ka samu jin daɗin rayuwar lahira, to dole ne ka bi shiriya. Ka bi me? Ka bi shiriyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan ka bi wannan addini, addini na gaskiya. Ba a bautata Allah subhanahu wa ta'ala da son zuciya, ko abin da ka gani kana ganin shi ne ya dace, ko abin da tunaninka ya kawo maka, ko abin da wani ya faɗa maka tunanin shi a cikin addini. A'a, shi addini da shiriya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda tauƙifi, bi ma'ana mutum ba shi da sai a ciki, za ka tsaya ne idan aka ce kai gabas kai gabas, idan aka ce kai yamma ka kalli yamma. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo maka da shi shine a matsayin duk abin da zaka ɗauke shi a matsayin addini, to ba a kada wata magana a ciki, a sai abin da Allah ya saukar, sannan kuma da ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda manzon Allah ya koya maka. Dukkanin wanda zai zo ya ce ma ga yadda za ka yi addini ko ga yadda za ka bauta wa Allah, matuƙar ya saba wa da shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya zama son zuciya. Wannan ba addinin musulunci ba ne, wannan ba shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ce ba. Saboda haka ba a bauta Allah subhanahu wa ta'ala da son zuciya. Sannan wane ne wanda yake shiryarwa zuwa ga addinin gaskiya?
Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake shiryarwa zuwa ga bautan Allah subhanahu wataala. Shine wanda Allah ya sauka da Alqur'ani, kuma shine wanda zai bayyana wa mutane yadda za su bautata wa Allah subhanahu wataala. Allah ke cewa wa innaka latahdi ila sirati mustaqim. Allah ya ce haƙiƙa ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tabbas kana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙe. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka sallama wa al'amarinka, zaka sallama mishi ga baki ɗaya. Ba wani aka aiko maka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko maka. Kuma shiryar shi ita ce mafi alkhairin shirya. Shi sa ma ya zo a cikin khutbatul haja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai tsaya a nan ba, sai ce wa sharral umur muhdathatuha. Mafi sharrin al'amari, mafi sharrin al'amura su ne waɗanda aka farar da su, waɗanda babu su a cikin addini aka jingina aka ce wannan shine addini. Idan ka ji malamai suna cewa bid'a, to shine abin da aka farar da shi ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba, aka ce wannan shine addini. To shi yasa za ga waɗanda malaman wanda suke kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ga suna ta faɗa da irin waɗannan al'amura. Dukkanin abin da yake bid'a ne, fararre ne a cikin addini, ba haka manzon Allah ya koyar ba, ba haka ya ce a yi ba a cikin addini. Muna magana a cikin addini, a ba al'amura na rayuwanka ba, ko yadda za ka sa hula, a ko kuma kalar riga, a ba wannan muke magana ba. Abin da yake za ka bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala da shi, ko kalar abincin da za ka ci, shinkafa za ka ci da wake, ko ba wannan ake magana ba. A abin da aka ce addini ne, to ba a farar da komai a ciki. A za ka tsaya ne sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka. Ba wai ka yi mafarki kaga wani ya gaya maka ga yadda za ka yi addini ba ka zo ka ce wannan shine addini. Ba a bautata Allah subhanahu wa ta'ala da me? Da mafarki. A ana bautata Allah subhanahu wa ta'ala ne da me? Da Alqur'ani. Qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine addini. Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. A ba wai da malamin ka ya ce ba, a'a, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wannan addini. To wannan shine addinin musulunci. Wannan in ce shari'a ta gaskiya shine abin da malam yake magana anan. Yake cewa mutum ya yaƙi zuciyar shi wajen koyan shiriya da kuma addini na gaskiya, wanda ba za ta samu rabauta ba, ba za ta samu jin daɗin rayuwar duniya da lahira ba sai da bin wannan shiriya da kuma addini na gaskiya. Kun ga anan kenan wajibi ne ka tashi ka nemi ilimi. Abinda malam yake so ya gaya maka, to ta yaya za a yi ka gane shiriya da kuma addini na gaskiya idan baka je makaranta ba, ka je ka sa alqur'ani, ka sa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, littafan magabata kana koya? Ya za ka bauta wa Allah subhanahu wataala? Ya za ka dace da addini na gaskiya? Dole sai ka je ka nemi ilimi. Ta abinda mai malam yake magana a nan, sai ka yaƙi kanka, ka tursasa mata, ka je ka koyi ilimi. Shine mas'ala ta farko. Malam yake cewa athaniya, Ibn al-Qayyim Allah ya mishi rahama yake cewa athaniya, na biyu, an yujahidaha ala al-amal bihi ba'da ilmihi. Ya yaƙe ta, mutum ya yaƙi zuciyar shi bayan ka je makaranta ka koyi ilimi. To shi ma yake cewa aiki na biyu shine mutum ya yaƙe ta wajen aiki da wannan ilimi bayan ka riga ka sani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna koyan ayoyi guda 10, za su san abun da yake ciki na ilimi, sannan kuma su yi aiki da wannan ilimi. Magabata na ƙwarai sun kasance suna aiki da iliminsu, dukkanin abin da suka sani.
To suna ƙoƙari su ga suna aikatawa komai ƙanƙanta shi. Ya an rawaito daga Imamu Ahmad, Allah ya ƙara mishi yadda, Allah ya mishi rahma, yake cewa bai san wani ilimi ba ko bai rubuta wani hadisi ba a cikin littafin shi face ya yi aiki da shi. Har ya rawaito wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an mishi ƙaho, ya ba da dinari guda ɗaya. Ya ce ni ma sai da aka yi min ƙaho na ba da dinari guda ɗaya. Wannan shine soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin bin tafarkin shi, bin shiryar shi, wannan shine haƙiƙanin so ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ka bi shiryar shi, ka so shi da zuciyarka. Sannan kuma dukkan abin da aka ce maka wannan sunna ce manzon Allah ya aikata, manzon Allah ya yi, to sai ka bi, kai ma ka ƙoƙari ka aikata. Allah ce fattaqullaha masata'tu, ka bi gargwadon iko ka aikata wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To wannan shine haƙiƙanin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wajibi ne bawa abin da ka sani na ilimi ne ka tsaya ka yi aiki da shi. Sai abu na uku shine Ibn Qayyim yake cewa an yujahidaha ala da'wati ilayhi wa ta'limihi man la ya'lamu. Mutum ya yaƙi da zuciyar shi wajen kira zuwa ga wannan ilimi, bi ma'ana wajen yaɗa da'awa, wajen yaɗa ilimi, wajen karantarwa. Sannan kuma mutum ya sanar da wanda bai sani ba. Bi ma'ana abin da ka sani na ilimi sai ka sanar. Ka ga wani yana ba daidai ba, baya sallah daidai, kai da Allah ya nuna maka yadda ake sallah, Allah ya koyar da kai, ka san wannan ilimi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah, sai ka gyara mishi. Ka ga wani baya alwala daidai, sai ka gyara mishi. Ka ga wani yana aikata wani abu na alfasha, sai ka sanar da shi abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ka ga wani yana kiran wani Allah kuma yana cewa shi musulmi ne, to sai ka koyar da shi, ka ce mishi wannan shirka ne. To shine mutum ya yada ilimi, ka yada abin da bi ma'ana mutum ya yada ilimi, ka kira zuwa ga wannan ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da kai. To sai abu na huɗu, malam yake cewa an yujahidaha ala sabri ala mashaqi da'wati ila Allah wa adha al-khalqi wa yatahammalu dhalika kullahu lillah. Malam yake cewa Ibn al-Qayyim Allah ya mishi rahma, abu na huɗu shine, martaba ta huɗu shine mutum ya yaƙi zuciyar shi wajen yin haƙuri da jure dukkanin waɗansu wahalhalu na yin da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cutarwar da mutane za su yi mishi, sawa'un da baki na faɗa mishi, na zagin shi, na aibanta shi, na yi mishi ƙage, na yi mishi sharri, ko kuma hamma ta kai a taɓa jikin shi ko a zane shi ko a yi mishi duka ko a ji mishi rauni. To ya yi ƙoƙari ya ga ya yaƙi ran shi, ya yaƙi zuciyar shi wajen ya tirsasa ta akan ta yi haƙuri. Sannan kuma ya karɓi wannan saboda haka, sannan me mutum ya ɗauki dukkanin waɗannan al'amura saboda Allah subhanahu wa ta'ala, saboda me yana neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ya san zai fuskanci waɗannan ƙalubale kamar yadda muka fara a karatunmu na baya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu irin ƙalubalen da cutarwar da bai fuskanta ba wajen yaɗa wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala. To shine malam yake cewa fa idza istakmala hadhihi al-maratib al-arba sara min ar-rabbaniyin. Idan mutum ya yaƙi zuciyar shi ya kammala waɗannan martabobi guda huɗu, to zai kasance daga waɗanda ake kiransu da ar-rabbaniyin, waɗanda malaman da suke karantar da mutane ƙananan ilimi kafin manya-manyan mas'aloli. Bi ma'ana zai kasance daga cikin malamai na Allah subhanahu wataala magada annabawa. To saboda haka shine waɗannan mas'aloli da Ibn al-Qayyim Allah ya mishi rahma ya kawo, wanda ya zama wajibi akan kowanne musulmi ya yaƙi zuciyar shi ya ga ya sifantu da waɗannan al'amura guda huɗu. To shine malam yake cewa fallahu subhanahu wa fallahu azza wa jalla aqsama fi hadhihi sura bil asr ala anna kulla insanin fa huwa fi khaybatin wa khusrin mahama kathura maluhu wa waladuhu وعظم قدره وشرفه إلا من جمع هذه الأوصاف الأربعة. Malam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa a cikin wannan sura da zamani akan cewa kowanne jinsi na ɗan adam yana cikin taɓewa, yana cikin asara, dukkanin abin da ya tara, komai yawan abin da ya tara na dukiya, ko da a ce shine ƙarunan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowanne dukiya, dukkanin abin da ka tara kana cikin asara, dukkanin yawan ‘ya'yanka kana cikin asara, kana cikin taɓewa, dukkanin matsayinka, dukkanin darajarka, dukkanin mulkin da kake da shi kana cikin asara. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Sai wanda ya siffanto da wannan al'amura guda huɗu shine baya cikin asara. Malam yake ahaduha, na farkon su shine al-iman, yin imani, bi ma'ana ya kasance mutum mumini ne. Abu na farko kenan, mutum ya kasance mumini ne. Malam yake cewa wa yashmalu kullu ma yuqarribu ila Allah ta'ala min i'tiqadin sahihin wa ilmin nafi'. Wanda imani kalma ce, jumla ce guda ɗaya, tana da faɗi. Me imani? Shine gasgatawa a lugha, amma istilahan menene? Shine tasdiqun bil janan wa qawlun bil lisan wa amalun bil arkan bil jawarih yazidu wa yanqus. Imani shine mutum ya gasgata, zuciya ta gasgata, ka gasgata, sannan mutum ya faɗa da harshe, ka gasgata cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya, da kuma mai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, bawan shi ne ko manzon shi ne, da abin da kuma ya biyo na rukunan imani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana su, wanda a nan gaban Allah da za mu zo mu tattauna su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan littafi. Imana mutum ya gasgata da zuciyar shi, sannan mutum ya furta da bakin shi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan kuma wa amalun bil arkan aw bil jawarih, sannan mutum yayi aiki me mutum yayi aiki da gaɓoɓin shi, wanda duk malamin zai zo ya mana bayani. Sannan kuma mu sani cewa imani ne yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Yazidu bi ta'a, idan ka na yawan ibada, kana aikata ayyuka na alkhairi, imanin ka yana ƙaruwa, kana ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shine malam ya ce a nan, ya ce wa yashmalu kullu ma yuqarribu ila Allah ta'ala, yana game dukkanin abin da yake kusantarwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Hakan idan mutum yana aikata laifi, yana aikata saɓon Allah, to ka sani cewa imanin ka yana raguwa, yana ƙasa, yana ƙasa. To shi malam yake cewa abu na farko shi ne mutum yayi imani wanda ya game dukkanin abin da zai yake kusantarwa zuwa ga Allah subhanahu wataala, na mutum ya kasance yana da aƙida ingantacciya da kuma ilimi mai amfani. Ya kasance kana da aƙida ingantacciya, aƙida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. A'a, baka jirwaya ta ba, ba ka zo kana cewa la ilaha illallah, kana sallah, kana azumi, kana zakka, sannan ka je kana yin tsafi, kana yin shirka, kana kiran wani Allah, kana ganin wani zai amfanar da kai kamar da Allah subhanahu wataala zai amfanar da kai, ko kana zuwa kana roƙon matattu akan su agaza maka, kana itiƙadin wannan abun daidai ne. To wannan ba imani ba ne mai daidai, wannan ba itiƙadi ba ne sahih. Mutum ya kasance yana aƙida ingantacciya, ka kaɗaita Allah subhanahu wataala shi kaɗai, sannan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma tare da mai ilimi mai amfani. Malam ya faɗa abu na farko kenan. Asani, abu na biyu wanda in mutum baya so ya kasance cikin asara shine ya siffantu, shine malam shi al'amalu salih, shine aiki na ƙwarai. Ba da za ka zo ka ce ka yi imani kuma ka zo kwanta, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, ba za ka aika, bi ma'ana ba za ka aikata abin da wannan imani yake zuwa a gare shi ba.
Za ku ji a ayoyi na Alƙur'ani, illal ladina amanu wa amilus salihat, illal ladina amanu wa amilus salihat. Bi ma'ana mutum ya imani ya aiki na ƙwarai, haka suke tafiya. Ba za ka ce ka yi imani ba sannan baka zo ka yi aiki ba, sannan kuma ba za ka zo ka yi aiki ba sannan kuma baka yi imani ba Allah ya karɓa. To shi malam kisha wal amalu salih da kuma aiki na ƙwarai, wa huwa kullu qawlin aw fi'lin yuqarrib ila Allah. Shine dukkanin wata magana ko wani aiki wanda zai kusantar zuwa ga Allah subhanahu wataala, bi an yakuna fa'iluhu lillahi mukhlisa wa li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muttaba. Saboda haka ya kasance wanda zai aikata wannan aiki ya yi shi ne saboda Allah subhanahu wataala, ya yi ikhlas, sannan kuma ya yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan aiki. Sai abu na uku, sifa ta uku, at-tawasi bil haqqi wa huwa at-tawasi ala fi'l al-khairi wal hath alayhi wat targhib fihi. Sai sifa ta uku, mutum ya sifantu da yin wasici da yin gaskiya. To shi ma alan ya gaya mana shine mutum ya yi wasici da a aikata aiki na alkhairi, sannan kuma ka kwaɗaitar da mutane wajen aikata ayyuka na alkhairi. Shine tawasi bil haqqi, shine wasici da gaskiya, ka kwaɗaitar da ɗan uwanka akan ya aikata aiki na alkhairi, ki kwaɗaitar da ƙawarki akan ta aikata ayyuka na alkhairi, kowanne ka kwaɗaitar da shi akan me ya aikata aiki na alkhairi. Shine mai wannan sifa ta uku. Sai sifa ta huɗu, at-tawasi bis sabri bi an yusi ba'dhum ba'dha bis sabri ala fi'li awamirillahi ta'ala wa tarki maharimillah wa tahammuli aqdarillah. Sai sifa ta huɗu wadda ita ce ta ƙarshe, wadda in ban mutum ya siffantu da su ba zai kasance cikin wancan asarar ba da Allah ya faɗa. Sai mutum shine mutane su kasance suna yin, shine mutum ya siffantu da sifata yin wasici da yin haƙuri. Bi ma'ana mutane su dinga yi wa junansu wasiya akan haƙuri wajen aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni, akan haƙuri wajen barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani da shi. Sannan kuma mutum a dinga wasici akan haƙuri na daga abin da zai samu ɗan adam na ƙaddarar Allah subhanahu wa ta'ala, na mutuwa ne, na rashi ne, ko na talauci ne, ko na rashin lafiya ne, ko na gobara ne, dukkanin wani wata ƙaddara wacce za ta samu mutum a rayuwa. To dole ne mai ya kasance yana daga cikin abin da za mu shine mu dinga masa wasiya akan yayi haƙuri, yayi haƙuri da wannan, ya kasance ya sani cewa mai wannan abun jarabawa ce, kada ya fishi da Allah subhanahu wa ta'ala. To shine waɗannan sifofi su ne sifofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya katange su, idan mutane suka siffantu da su ba za su kasance cikin wancan asara ba. Inda Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To malam yake cewa tawasi bil haqqi wa tawasi bis sabri yatadammanan al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Yin wasici da gaskiya da kuma wasici da haƙuri suna ƙunshe da umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Alladaini bihima qawamul ummati wa salahiha wa nasriha wa husul sharaf wal fadila. Wanda da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, da wannan ne wannan al'umma take tsayuwa, da kuma da wannan ne wannan al'umma take gyaruwa kuma take samun nasara, da kuma wannan ne wannan al'umma za ta samu ɗaukaka. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana inda yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Malaki cewa qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi'i Allah ya mishi rahama yake cewa law ma anzala Allah hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum. Da a ce Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata sura ba, bai saukar da wata hujja ba akan bayin shi sai wannan sura ita kadai, lakafathum. Wa qala al-Bukhari rahimahullah, ma al-Bukhari Allah ya mishi rahama yake cewa babul ilmi qabla al-qawli wal amal, babu babi ne da yake magana akan yin ilimi kafin mutum ya faɗi magana ko kuma mutum ya aiki. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin haka shine faɗin Allah madaukakin sarki, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Allah yake cewa ka sani cewa tabbas babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, sannan kuma me ka nemi gafar Ubangijinka, ka nemi gafar Ubangijinka. Sai Imam Bukhari ya ce fa ba da bil ilmi qabla al qawl wal amal. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da neman ilimi da ya ce fa'alam, ka nemi sani. Sai Allah ya fara da neman ilimi kafin magana da kuma aiki. Malai yake cewa Ash-Shafi'i, Imam Shafi'i, wani Imam Shafi'i shine Abu Abdullah Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i Al-Qurashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahma. Malam yake cewa wulida fi Gaza sana 150. An haifi Imam Shafi'i a wannan Filistin, Gaza, inda Yahudawa suke wannan ta'addanci, suke cutar da al'ummar musulmi, suke kashe ƙananan yara da dattijai da wanda bai ji ba da wanda bai gani ba, saboda ƙiyayya ga addinin musulunci. Suna aikata ta'addanci wanda gashi nan duniya tana gani, an zuba musu idanu. Allah subhanahu ta'ala ya mana maganin su. Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmai, a kaskantar da kafirci da kafirai. To an fi haife shi a garin Gaza a shekara ta 150. Sannan Imam Shafi'i wato fiye bi Misr sana 204. Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwar shi, ya mutu a shekara ta 204 a ƙasa ta Egypt kenan, a Masar. Yana daga cikin manya-manyan malamai guda huɗu wanda al'umma suke koma zuwa gare su, bi ma'ana mazhaba ta Shafi'iyya. To shi malam aiki cewa huwa ahadu al-a'immat al-arba ala al-jami' rahmatullahi alayhi rahmatullahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahma gabaki ɗaya. To malam a nan zai bayanin abin da Imam Shafi'i yake cewa, me yake nufi da yake cewa law ma anzalallahu hujjatan ala khalqi illa hadhihi sura lakafatuhum. Malam yake cewa qawluhu lakafatuhum ai ta ishe su, bi ma'ana suratul asr ta ishe su. Muraduhu rahimahullahu ta'ala anna hadhihi sura kafiyatun lil khalqi fil hath ala at-tamassuk bi dinillahi bil iman wal amal as-salih wad da'wati ila Allah والصبر على ذلك، وليس مراده أن هذه السورة كافية للخلق في جميع الشريعة. فهذا إمام الشافعي da ta ishe su, bi ma'ana da suratul asr ta ishe su, da a ce Allah bai saukar da wata sura ba, sai da a ce Allah subhanahu wataala bai saukar da wata hujja ba akan bayin shi sai wannan sura, da ta ishe su. To wannan kalma ta da ta ishe su. To shi malam yake bayanin abin da Imam Shafi'i yake nufi a nan, shine ke cewa abin da yake nufi a nan, ai wannan sura ta ishi mutane wajen kwadaitar da su akan siruko da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma imani da aiki na ƙwarai, da kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yin haƙuri akan haka. Ba wai yana nufin cewa wannan sura ta ishi dukkanin halittu na daga abin da ke na al'amarin suna addini ga baki ɗaya ba, ba haka yake nufi ba. To shine malam yake cewa qawluhu law ma anzalallahu hujjatan ala khalqi illa hadhihi sura lakafatuhum. Faɗin shi da a ce Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata hujja ba ga bayin shi akan bayin shi sai wannan sura ta ishe su, yake cewa li'anna al-aqil al-basir idza sami'a hadhihi sura aw qara'aha fala budda an yas'a ila takhlis nafsahu min al-khusran, wa dhalika bi ittisafihi bi hadhihi sifat al-arba'a: al-iman wal 'amal as-salih wat-tawasi bil haqqi wat-tawasi bis sabr. Yake cewa da ai faɗin Imam Shafi'i wannan magana cewa bi ma'ana dukkanin wani mutum mai hankali wanda Allah ya bashi lafiyayyen hankali, da ya ji wannan sura ko kuma ya karanta ta, to babu makawa za ka ga yayi ƙoƙari wajen ya ga ya kuɓutar da kanshi daga waccan asarar da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Yace innal insana lafi khusr, dukkanin jinsi ɗan adam yana cin asara. To dukkanin mutumin da ya karanta wannan abin da Allah ya faɗa, in dai mutum mai hankali ne, to zai ƙoƙari ya game ya fita daga cikin wannan asara, ya siffantu me da abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi togaciya da shi, shine Yin imani da kuma aiki na ƙwarai da kuma wasici da gaskiya da kuma mai wasici da yin haƙuri. To malam yake cewa zai mana bayanin wane al-Imam al-Bukhari, inda yake cewa qala al-Bukhari, wane Imam al-Bukhari? Shine Abu Abdullah, bi mana al-kunya ita ce shine Abu Abdullah, ana kiran shi ne Abu Abdullah. Kuma sunansa Muhammad bin Isma'il bin Ibrahim bin al-Mughira al-Bukhari. Shi ma mai sunan shi Muhammad bin Isma'il, haka shine sunan Imam al-Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahma. Malaka sha wulida bi Bukhara fi Shawwal sana 94 wa mi'a. An haifi Imam al-Bukhari a garin Bukhara, wanda shine ake nisibta shi zuwa ga wannan ga garin su, a watan Shawwal shekara ta 194. Malaka cewa wana sha yatiman fi Hijr walidatihi. Imam al-Bukhari ya taso a maraici, bi ma'ana maraya ne, ya mahaifiyar shi ita ce wacce ta raine shi, ta tsaya da tarbiyyar shi, ta tsaya da ilimin shi. Lallai wannan zai nuna maka idan Allah subhanahu wataala ya datar da kai ga mace ta gari, wannan ba ƙaramin rabo ba ne ba. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana akan abubuwan da ake auren mata da su, su ne mai abubuwa guda huɗu: saboda kyawunta, saboda mai nasabarta, saboda dukiyarta, kuɗinta, sai abu na huɗu shine saboda addininta. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce yayi wasiya mai akan mai a aure mai addini. To saboda ita ce wacce za ta ba wa yaro tarbiyya ta gari, ta kula da ilimin shi na addini, ta kula da tarbiyyar shi. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya azurta mu da mataye na gari, ya kuma ba wa ‘'ya'yanmu ilimin addini mai albarka mai amfani. To shine Imam al-Bukhari ya rayu maraya a wajen mahaifiyar shi, sannan Allah subhanahu wataala ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala a wani gari da ake kiran shi Kharantan, wanda a garin Samarkand yake, a daren Idi a shekara ta 256. Allah subhanahu wataala ya mishi rahma. To shi ma yake cewa qawluhu ay far Imam al-Bukhari fa bada'a bil qawli qabla al-qawli wal amal. Sai Allah subhanahu wataala da ya ce fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika, ka sani cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sannan ka nemi gafaran zunubanka. Bi ma'ana ba sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi gafaran zunuban shi. To a nan ne shine malam yake, shine Imam Bukhari ce fa ba da bil ilmi qabla al qawl wal amal, sai Allah ya fara gabatar da ilimi kafin ka je kai aiki ko kafin ka faɗo wata magana, to ya kasance kana da ilimi akan. To shi malam zai mana bayani akan wannan, akan abin da Imam Bukhari ke cewa. Malam yake cewa istadalla al-Bukhari bi hadhihi al-aya ala wujub al-bada'ati bil ilmi, ala wujub al-bada'ati bil ilmi qabla al-qawl wal amal. Yake cewa Imam al-Bukhari ya yi istidlali, ya kafa hujja da wannan aya akan cewa wajibi ne a fara da neman ilimi kafin ka zo ka ce za ka karantar, kafin ka faɗi wata magana game da addini, kafin ka je ka aikata wani aiki. Imam Bukhari ya kafa hujja da wannan aya akan wajibi ne mutum ya je nemi ilimi kafin mutum ya faɗi wata magana ko kuma kafin mutum ya je ya aikata wani aiki. Shine mai malam mai Akhdar yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al ulama. Baya halatta ga wa mukallafi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Har kenan har sai yana da ilimi. Ba za ka haka kawai za ka zo kai alwala ba ka da ilimi, a ka je ka fara koya tukuni. Ba za ka yi sallah ba, ka je ka fara koyan yin aikin sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Za ka tafi aikin hajji kawai saboda kana da kuɗi za ka je ka biya ba tare da ka je gaban malami ya koya maka ba. To lallai za ka je ka aikata shirme, za ka je ka ɓata aikin hajjinka wanda Allah ba zai karɓa ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. To saboda haka wannan manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ina yin sallah. Saboda haka wajibi ne bawa ya matuƙar kana so ka rabauta ka je ka nemi ilimi. Ba wai za ka zo ka ta faɗan magana ba.
Musamman yanzu wannan musiba da muke ciki a social media, za ga mutane suna ta magana akan abin da yake na shari'a ne ba tare da ilimi ba. Kowa ya sa kan shi malami, zai faɗi abin da ya ga dama. Malami zai magana abu, ya faɗi abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce ƙarya ne, ba haka ba ne ba. To wannan wata irin musiba ce. In za a ce za ka tsitsiye shi ya ake sallah ingantacciya, wallahi ba zai ba. Ba abin da ya sani addini. Amma shi ne wanda zai zo idan malamai sun samu saɓani a tsakaninsu, shi ne alƙali. To wannan ba gaskiya ba ne ba, ba daidai ba ne ba. To saboda haka wannan wajibi ne akan matasanmu su tashi su je su nemi ilimi, ilimin alƙur'ani da kuma ilimin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da su ne tushe, su ne kyakkyawan maɓuɓɓuga da ake karɓan shari'a, da ake yin addini ingantacce. Saboda haka wajibi ne a tashi a nemi ilimi. Shine abin da muke malam yake karantar da mu a nan wajen. Da ya kawo wannan aya da Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Anan Allah ya fara da sani akan ka sani kafin mutum ya je ya nemi, kafin mutum ya aikata wani aiki. To shi malam yake cewa hadha dalilun athariyun yadullu ala anna al-insan ya'lam anna al-insan anna yadullu ala anna al-insan ya'lamu awwalan thumma ya'malu thaniyan. Malam yake cewa wannan dalili ne wanda aka rawaito, wanda alqur'ani ya zo, Allah ya saukar da shi akan cewa ɗan adam ya fara sani a karon farko kafin ya yi aiki a karo na biyu. Yana sai ka fara sani sannan mai aiki ne zai biyo daga baya. Ba aiki zaka fara yi ba sannan kuma ka je ka fara neman ilimi. A'a, sai ka fara sani a karon farko sannan kuma sai ka je kai ilimi, abinda Allah ya sanar da kai a karo na biyu sai ka je ka aikata. To shine abinda wannan aya take nuni a gare shi. Malaki cewa hunaka dalilun aqliyyun nazari. Malaki cewa akwai kuma dalili na hankali. Yadullu ala anna al-ilma qabla al-qawl wal amal, wanda yake nuni akan cewa ilimi ne yake gabata kafin mutum ya faɗi wata magana ko kuma mutum ya aikata wani aiki. Yake cewa zalika li anna al-qawla wal amal la yakunu sahihan maqbulan hatta yakun ala wifq shari'a. Domin cewa wata magana ko wani aiki baya kasancewa ingantacce karɓaɓɓe har sai ya kasance ya dace da shari'an Allah. Dukkanin abun da zaka faɗa a matsayin ibada, dukkanin abun da zaka aikata a matsayin ibada, to malam kisha dalili na hankali cewa wannan abun ba zai kasance karɓaɓɓe ba, ba zai kasance ingantacce ba har sai ya dace da shari'an Allah. Saboda me? Malam yake cewa wala yumkinu an ya'lama al-insan anna amalahu ala wifqi shari'ati illa bil ilmi. Babu yadda za a yi mutum ya san cewa aikin shi ya dace da shari'a, ka dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dace da abin da Allah yake so, ka dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sai ta mai hanyar ilimi. Kun ga kenan wajibi ne a nemi ilimi. Malam yake cewa walakin hunaka ashiya ya'lamuha al-insan bi fitratihi. Sai dai akwai waɗansu al'amura wanda mutum da fitrar shi, yadda Allah ya halicce shi natural, mutum zai san da wannan abu. Malam yake cewa kal ilmi bi anna Allah ilahun wahid, kaman sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai yake, Allah shi kadai ne. To wannan a fitra natural dan adam zai ya riga ya san wannan. Allah ya riga ya kimsa wa dan adam wannan. Shine Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasu alaiha, ko la tabdila li khalqillah. Saboda haka malam yake cewa akwai wannan ya da kasan abubuwan da dan adam zai sani da fitra natural zaka sani akan cewa mai Allah shi kadai yake. Yake cewa fa inna hadha qad futira alaihi al-abd. Malam yake cewa haƙiƙa wannan an riga an halarci mutum akan shi ne, fitra ce ta dan adam. ولهذا لا يحتاج إلى عناء كبير في التعلم. Saboda haka wannan baya buƙatan wani juhudi mai yawa akan kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai yake.
Mutum ba zai sha wahala akan cewa ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake ba. Malaka shi amma al-masail juz'iyya al-muntashira fa hiya allati tahtaju ila ta'allum wa takris juhud. Malaka shi amma mas'aloli waɗanda suke yaɗu, misali kamar yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake aikin hajji, yadda ake fitar da zakka, yadda ake al'amura da yawa, yadda za ka yi kasuwanci. To irin waɗannan mas'aloli dole ne sai mutum ya je mai ya nemi iliminsu. Dole sai ka je gaban malami, ka je makaranta, ka nemi iliminsu. Saboda me? Suna buƙatuwa zuwa ga ilimi, su ma da buƙatuwa za ka yi ƙwazo ka yi jihadi wajen neman ilimi. Haka za mu tsaya a nan. Da wannan ne muka kawo ƙarshen waɗannan mas'aloli guda huɗu wanda malam ya fara buɗe wannan littafi da su, wanda ya wajaba akan kowane musulmi da musulma matuƙar yana so ya je ya haɗu da Allah lami lafiya, ya san su kuma ya aiki da su, kuma ya kira zuwa gare su, kuma mai yayi haƙuri akan haka. Waɗannan su ne mas'aloli. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan shari'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar mu akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan fitintunu da suka taso a cikin wannan ƙasa ko ƙasashen musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Marasa lafiyar mu Allah subhanahu wa ta'ala ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Ubangiji Allah ya ƙara yi, Allah ya ƙara mana lafiya. Dukkan wanda yake cikin yake da wata buƙata ta alkhairi cikin ƴan musulmi waɗanda suke wannan majalisi, ya Ubangiji Allah ka biya musu. Hakan waɗanda suke sauraron mu, ya Ubangiji Allah ka biya musu. Ya Allah, waɗanda suke neman arziki Allah subhanahu wa ta'ala ka ba su. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su. Ya Allah, waɗanda suke neman aiki ya Ubangiji Allah ka ba su. Waɗanda suke neman mataye na gari ya Ubangiji Allah ka ba su. Waɗanda suke neman mataye na gari ya Ubangiji Allah ka ba su. Hakan waɗanda suke neman mazaje na gari ya Ubangiji Allah ka ba su. Allah subhanahu wa ta'ala kama kyawun ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala kama kyawun ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
Ya tashi ya je makabarta ya yi kaba ya roƙa ma masu sai da shi da aka fi kira shi wannan ma haramun ne. Na biyu shi ne ya cancanta wajen hikimar musulmi ko wani ya mutu ko a'a ya cancanta shi ya yi abubuwa da zai yi
Malam yana Aliyu yana tambaya akan cewa mutum ya tashi sa'an mahaifin shi ne ya rasu ko ɗan uwan shi ya rasu, zai je makabarta ziyara domin ya je ya yi musu addu'a kan Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahma. Shin wannan yana shiga cikin abin da muka yi nuni a gare shi wajen mutum gashi ya yi imani amma yana roƙon matattu? A wannan baya ciki. Wannan baya ciki. Abin da muke nufi anan shine ka je kana roƙon mamaci kabari akan ya biya maka wata buƙata, kana roƙon ya baka arziki, kana roƙon ya baka lafiya, kana roƙon shi ya baka haihuwa ko waɗansu al'amura, to wannan ba a roƙon mamaci. A Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake roƙa. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake roƙa. Amma dan mutum ya je makabarta ya je musu addu'a, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa makabarta yana yi musu addu'a. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ziyartar makabarta ta Baqi'a yana yi musu addu'a. Saboda haka ziyarar makabarta ga musulmi sunna ce. Mutum ya je makabarta domin me? Ka roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu gafara, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu rahama. Saboda haka wannan ba shi daga cikin abin da aka yi hani a gare shi. Wanda ke shirka ne shine roƙon wani Allah abin da bawa ba zai iya ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ma a ce bawan nan zai iya, amma sai dai gashi ya rasu ya mutu, sai ka je kana roƙon shi. To haka kenan wannan shi ma bai dace ba. Wannan shi ma shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Saboda haka Ba a roƙon wani Allah wani mahaluki sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Amma idan mutum yana raye cin abin da zai iya, Allah ya bashi ƙudura zai iya, wannan ba laifi ba ne dan ka ce wane kai mun kaza, wane ba ni 5,000 da Allah, wane matata ba ta da lafiya ban da kuɗin magani, in yana da shi ya baka, a'a wane kama mun abu kaza, abin da bawa zai iya. Amma idan ka roƙi bawa abin da ba zai iya ba, sai Allah shi kaɗai ne ke wannan abun, to wannan shirka ga Allah subhanahu wataala ne. Sannan sai tambayar shi ta biyu, shin yana cewa idan musulmi ya mutu za a ce mutum sai za a ce ya rasu ko kuma ya mutu? Dukkanin wannan mutum zai iya faɗa, ba laifi ba ne ka ce wani ya rasu ko ma wani ya mutu, dukkanin wannan mutum zai iya faɗa. Saboda haka wannan ba mas'ala ba ce, bi ma'ana ba abu ba ne wanda bi ma'ana ya halatta mutum ya faɗa, ka ce musulmi wani ya mutu ko kuma ya rasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.